Wajen Iran Abbas Araghchi ya bayyana cewa al'amura na cikin ƙasar a yanzu suna ƙarƙashin kulawa kuma suna ƙarƙashin ikon gwamnatin ƙasar, yayin da rikice-rikice suka fara lafawa a halin da ake ciki. Ya ƙara da cewa gwamnati tana aiki tuƙuru wajen daidaita al'amura da kuma tabbatar da tsaro domin mai da intanet da kuma wutar lantarki na wani waje da aka katse ba da jimawa ba. Saboda haka dakatar da wannan al'amari wasu al'amura ne wanda suka shafi ɓangaren tsaro. Abbas Araghchi ya ƙara da cewa Iran ba ta neman a yi yaƙi, amma kuma ta shirya tsaf domin tunkararsa idan har wani al'amari ya taso mata na buƙatar hakan, inda ya ce ƙasar tana shirye-shirye ne domin kare kanta, ya kuma bayyana shirinta na tattaunawa da ƙasashen waje kamar ƙasar Amurka idan har buƙatar hakan ta taso domin tattauna maslaha da mafita. Amma fa a cewarsa wannan tattaunawa da za a yi dole tattaunawar ta zama daidai da daidai da mutunta juna, bai zama na cewa za a tauye wata ƙasa ko a tauye ƙasar Iran ɗin da haƙƙoƙin al'ummanta ba. Dole ya kasance a ɗauke su a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta, mai kuma tsayuwa da ƙafafunta, a matsayinta kuma na ƙasa take cikin ƙasashen duniya. Duk ƙasar da za a kimanta ta, a kimanta ta daidai da darajarta ba tare da ƙasƙanta ta ba, kamar yadda Abbas Araghchi ya faɗa. A gefe guda kuma, katsewar intanet alama ce da ke nuna cewa gwamnati tana fuskantar matsin lamba daga masu zanga-zanga ko daga rikice-rikicen da ke tasowa ɓangaren ƙasashen waje da suke ƙoƙarin kutsowa cikin ƙasar da na cikin gida. Ana ƙoƙarin daƙile yaɗuwar bayanai da kuma shirye-shirye domin toshe wasu hanyoyin da ke ci gaba da tayar da husuma a wasu yankuna. To don haka suka ɗauki wannan mataki na daƙile yaɗuwar bayanai kuma shirya tarurruka domin wayar da kai. Wannan alkawari na dawo da intanet yana nufin gwamnati tana son nuna cewa lamura sun fara lafawa ko kuma tana shirin komawa yanayin da za ta iya sarrafa al'umma gaba ɗaya. Game da furucin da Iran ta yi, ba ta neman yaƙi, amma kuma ta shirya tunkararsa idan har hakan ya taso mata kuma da buƙatar hakan za su yi hakan domin kare kansu. Wannan salo ne da aka saba ji ta ɓangaren siyasar Tehran. Ma'anarsa ita ce Iran tana son kaucewa faɗa kai tsaye, musamman da Amurka ko ƙasar mamaya. Amma a lokaci guda kuma tana aikewa da saƙon gargaɗi ga duk wanda ke tunanin yin katsalandan cewa ƙasar tana da ƙarfin kare kanta. A taƙaice dai wannan furuci na ministan harkokin wajen ƙasar Iran ɗin yana da matuƙar tasiri ƙwarai da gaske, kuma yana ƙoƙarin kwantar wa mutane da hankali na cikin gida da ma waɗanda suke ƙetare waɗanda ke tare da Iran ɗin. Yana kuma aikewa da saƙo ta ɓangaren diflomasiyya ga duniya cewa Iran ba wata mai neman husuma ba ce, amma idan buƙata ta taso za ta yi mai yiwuwa domin kare kanta, kuma Iran ba ƙasa ba ce wacce za ta miƙa wuya ga ƙasashen yamma ba. ‘Yan uwa, kuke ganin wannan al'amura? Shin wace irin tattaunawa za a tsakanin Amurka da Iran? Shin wace maslaha za ta bayar bayan Amurkan ta ce ba za su sauka kan hadafinta ba na Iran sai ta lalata makamin nukiliyanta? Bayan ita ma Iran ɗin ta doge akan cewa ba za ta fasa wannan hadafi ba sai ta cimma nata hadafin. To wace natija kuke ganin zai bayar idan ma an zauna? Shin zaman zai yi amfani ko aka san haka? A cikin su wane ne zai haƙura da muradin shi kenan? Idan ko ba su haƙura ba, menene makomar ƙarshe? Faɗa mana ra'ayoyinku a comment section, kada ku manta ku mana sharing, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.